Dan Allah ku tsaya mu kalli bidiyon nan tare da ku.
Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato matakar ba ku taka wa malama birki akan yi wa Allah da manzansa ƙarya ba ko, to tabbas za su ɗauke ku su kai ku zuwa ga wani abu saɓanin abin da Allah ya muku. Da Allah ku saurari wannan malami ku ci.
San Dajjal, Dajjal bala'i ne, Umar. A kar Allah ya sa ya zo muna. Ai kan yanzu Allah ya sa mu cika da imani. Mun haƙura wallahi, dan cin jarabawan Dajjal yana da wuya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ya zo fa zai zagaye duniya na cikin kwana 40 ne. Ko ina zai shiga, ido ɗaya ke da shi, zai fito ta Yaman. A saman idon shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko dai a rubuta kafara ko kuma a rubuta kafun fa'un ra'un. Duk mumini ya gaishe zai ga a rubuta kafara, wannan fa ya kafirce ma Allah, ba mai imani ba ne shi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai zo da wuta, zai zo da aljanna. Duk wanda ya daidai shi zai bashi aljannan sa, amma ran alkiyama dan wuta ne shi ragas lamba ɗaya. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai zo da tarin dukiya mai yawan gaske. To kaji inda zaki fada Najeriya yasa na gaya ma. Ha eh mana, ai mutum ya zo da dukiya, ana duk wa'azin ka sai dai Allah ya kaddara wani zai ji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai zagaye duniya cikin kwana 40. Kuma kun san bala'in sa shine annabi Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai tado da kabarin mutumin da yake ya mutu da imani. Zai ce kabarin waye wannan? A ce fulan rajulun salih, wane ne mutumin kirki. Sai ya kira sunan shi, sai a ga mutum ya taso, kuma shi din ne, wallahi shi ne. Ya ce mai kafirce ma Allah, sai ce ya kafirce ma Allah. Sai ya ce masa yi imani da ni, sai ya ce imani da shi. Kan ya ƙara magana sai ya kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma ran kiyama a kabari zai tashi ba mumini ba. Bala'in Dajjal har na kabari baya bari. To kai wannan balle gaba da gaba da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai kalli sama lokacin da ba damina bai ce sama zubar da ruwa, sai ka ji sha kawai ruwa na sauka. Ya kalli dabbobi ƙananu ramammu, ya ce ku yi kiba, ku girma, ku haihu. Nan take zaka sun kiba, sun girma, sun haihu. Haka hadisin ya zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya shiga ko ina, har dan bushiyar nan sai ya zo. Wallahi malam sai ya shigo inda kawai ba zai iya shiga ba, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, Makka da Madina za su gagare shi. Yace su ma din zai tsaya a wani tsakanin fili da ke tsakanin Makka da Madina, zai wani irin ƙara da ihu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce matuƙar akwai munafiki a garin Makka ko Madina, zai ji ba zai iya zama ba, sai ya fita. Yana fita sai ya kashe shi. Wannan fa shine Dajjal.
To da farko dai ta zo mu ji ta. Al'umma, wannan labari da yake badawa bai da maraba da tatsuniyar Gizo da Ƙoƙi. Kun wannan kalmar ta Dajjal da yake ta ambato, Dajjal zai zo, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, annabi ya ce kaza, annabi ya ce kaza akan Dajjal. Ina muku rantsuwa da Allah, babu kalma a cikin Alƙur'ani. Tun daga sanda Qur'ani ya fara sabka har lokacin da ya kammala sabka, bai taba ambata kalmar Dajjal ba. Wallahi wannan kawai suna ne wanda da shi da malaman shi ne suka kirkira suke ambata muku shi. Amma har Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi rayuwa ya koma zuwa ga Allah, bai taɓa ma ji wata kalma ta Dajjal ba, bai taɓa furta kalmar Dajjal ba. Kuma na kalubalanci dukkan mai ra'ayi irin nashi, ko shi ko kuma dukkan wani mai ra'ayi irin nashi, da ya buɗa min Qur'ani daga farko zuwa ƙarshe ya nuna min inda Allah ya taɓa ambata kalmar Dajjal. Wallahi babu. Wani ma san bai san cewa babu ba. Wani duk tsammanin shi kalma ce ko wani labari ne wanda Allah ya ambata da kanshi, ya ba wa annabin labarin abin a cikin Qur'ani. Wallahi kalmar sunan Dajjal din ma babu ita. Ina ku samu ta da kuke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ba da bayani ko ya ba da labarin shi wannan Dajjal din? To tambaya ta farko shine, shi annabin wa ya bashi labarin? Ka sani cewa dukkan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗa, to Allah ke cewa wa ma yantiqu anil hawa. Shi ma ke sallallahu alaihi wasallam bayyan furcin zance kawai dan san zuciyarsa, kawai dan kishin ba da ruwan labari, ba zai ba. Duk abin da ya fito bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce in huwa illa wahyu yuha. Sai wannan abin ya kasance face wahayi ne wanda ake mashi wahayi. A shi kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam dole duk abin da zai faɗi da bakin shi ba karan kanshi yake faɗi ba, sai in Allah ne mai wahayin ya faɗa sannan yake iya faɗi. To dukkan cikin wahayin da Allah ya ma annabin a cikin Qur'ani, babu ko inda Allah ya ambaci kalmar Dajjal. Ina annabi zai ambata muku wannan kalmar? Tashin farko kalmar, kafin ma mu zo karan kan bin labarin, mu kawo ayoyin da za su ruguje wannan labarin. Ina Allah ya ambaci kalmar Dajjal? Duk Qur'ani babu. Kuma sannan babu wata hanya da zaka bi ka lankwasa magana ka ce ai banda Qur'ani akwai wani wahayin. Shi wanda aka ba mu Qur'ani aka aiko shi zuwa ga al'ummar duniya da kanshi ya ce ba a bashi kawai ba sai Qur'ani. Allah ke cewa qul ayu shay'in akbaru shahada qulillahu shahidun baini wa bainakum wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li unzirakum bihi wa man balagahu. Allah ya ce qul ayu shay'in akbaru shahada, ka tambaye su ya Rasulullah, menene abin da yafi girma gurin ba da shaida? Allah ya ce ko su faɗi ko kar su faɗa, qulillahu, ka ce Allah ne. Shi ko Allah shahidun baini wa bainakum, shine yake shaida tsakanina da kuma tsakaninku, in ji wa? In ji annabi. Ya kuma ce wa uhiya ilayya hadha alquran, sannan ni Muhammad an yi mana wahayin wannan Qur'ani, li unzirakum bihi, dan in gargade ku da shi, dan in gargade ku da shi, ba da su ba. Inda a ce da su ne sai ce bihim, sai shi abin da zai ɗaukar jam'i daga biyu abin da ya sama. In kuma abin ne guda biyu sai ce bihima, amma sai ce bihi, da iya kaɗai Qur'ani. To dan haka ba bai za ka ce wai kuma akwai wahayin bayan Qur'ani. Duk Qur'ani babu kalmar Dajjal, Allah bai ambace ta ba. Da haka tashin farko ƙarya kuke wa annabi, annabi bai taɓa faɗin wannan kalmar ba. To mu ci gaba. Zan ɗauki wasu gaɓoɓi guda uku a cikin wannan kalaman nashi akan Dujjal. Kalmomi kaɗai guda, gaɓoɓi guda uku. In yi amfani da dalilai Da hujjoji in ruguza muku labarin, gane cewa lallai labarin ƙarya ne. Na farko.
Kuma kun san bala'insa shine annabi Allah sallallahu alaihi wasallam ce zai tado da kabarin mutumin da yake ya mutu da imani. Zai ce kabarin waye wannan? A ce fulan rajulun salih, wane ne mutumin kirki. Sai ya kirayi sunan shi, sai a ga mutum ya taso, kuma shi din ne, wallahi shi ne. Ya ce mai kafirce ma Allah, sai ce ya kafirce ma Allah. Sai ya ce masa yi imani da ni, sai ce yi imani da shi. Kan ya ƙara magana sai kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma ran kiyama a kafiri ne tashi, ba mumini ba.
Yawwa, gaba ta farko, kamar yadda kuka ji ambata cewa Dajjal in ya zo yana da capacity inda zai iya kashewa da kuma rayawa. Wato zai iya cewa mutu ka mutu, zai iya cewa tashi ka tashi. Wato an zama Allah kenan. Shi ko Allah ke cewa huwa allazi yuhyi wa yumitu, huwa allazi yuhyi wa yumitu, shine wannan da yuhyi yake rayawa, wa yumitu kuma ke kashe. Fa'iza, don haka a yayin da qada amran, ya hukunta wani al'amari, to fa inna ma, abin sani kawai, ya ƙulu lahu, kawai Allah yana ce ma wannan abin kun, kasance, zama, fa yakun, Allah ce kawai sai ya zama. To shi ma sun ce Dajjal ya ɗauki wannan ɓangaren, wanda dukkan cikin annabawan da Allah ba mu tarihi a cikin Qur'ani, annaba guda biyu ne Allah kaɗai ba mu tarihin cewa ya ba su ikon su iya tada matacci. Daga Annabi Ibrahim akan magana tsuntsaye, sannan sai Annabi Isa shi ma da zai iya tada matacci. Wannan kuma dukkan su bayan Allah ne, kuma Allah ne ya amince musu da wannan. Sannan sai ƙarya ta gaba a cikin wannan gabar shine cewa kuma zai iya zuwa cikin kabari ko gaban kabari ya fito da wanda ya riga da ya mutu, bayan kuma an tabbatar da wannan mutumin ƙwarai ne, salihin bawa ne, mumini, ya mutu akan tauhidi, ya mutu akan imani, ya mutu akan bauta ma Allah. Zai tada wannan mutumin, sannan zai umarce shi da ya kafirce wa Allah, kuma sannan ya kafirce, in kuma in an tada kiyama kuma wannan mutum ya kasance kuma dan wuta. Haba, da masu hankali fa ke magana, ba da wawaye ba. Ashe kenan idan hakan zai iya faruwa, kenan alƙawarin Allah kenan ya tashi. Shi ko Allah alƙawarin shi baya tashi. In kuwa haka ne, kenan Allah kenan ya zama azzalimi. Shi ko Allah ba azzalimi ba ne ba. Inna Allah la yadhlimu an-nasa shay'a. Allah baya zalunta mutane da ko menene. Shin ba Allah ba ne bai ce innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adu nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi al anfusu wa lakum fiha ma tad'un. Allah ya ce a yayin ɗaukar rai, innal ladzina qalu rabbuna Allah, lalle wa'annan da suka ce ubangijinmu shine Allah, sun mastaqamu, sannan suka tsayu akan hakan, tatanazzalu alaihimul mala'ika. Allah ya ce a yayin mutuwa mala'iku suna sauka zuwa gare su, suna ce masu Allah ta kafu, kada ku ji tsoro, Allah ta kafu, kada ku ji tsoro, wala tahzanu, sannan kada ku yi bakin ciki, wa abshiru, sannan su yi masu bishara, bil jannati allati kuntum tu'aduna, da wannan aljanna da aka sance ana masu alƙawarinta. A yaushe kenan? A yayin mutuwa. To irin wancan salihin bawan mumini da aka ce Dajjal zai tashe shi, ya hau mutu akan wannan tsarin, kuma an mashi wannan bishara. Allah ya aiko mala'iku sun mashi wannan bishara cewa dan aljanna ne. To kuma how comes, ta yaya ya faru kuma a tashe shi, kuma ya kafirce, kuma ya mutu, kuma Allah ya ce mai kuma ta wuta? Anya kuna da hankali kuwa? Anya kuna diba abin da kuke faɗi kuwa? Anya kuna so ne ku ɗauke mu ga hanya mai kyau, ko kuna so ne ku ba mu wani abu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo da shi ba? To kuma ku ji wata katobar ta biyu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ce zai kalli sama lokacin da ba damina bai ce sama zubar da ruwa, sai ka ji sha kawai ruwa na sauka.
Katobara ta biyu ita ce kuma suka ce Dajjal yana da iko, yana da capacity ɗin da ko da ma ba lokacin ruwa ba ne ba, zai iya cewa hadari haɗu, hadari ya haɗu, ruwa zubo, ruwa kuma sai ya zubo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tunda Allah ya halitta a duniya, duk labarin da ya ba mu cikin Qur'ani ba mu taɓa samun daidai da cikin mu'jiza ta annaba an ba mu wani power ko dama da izinin Allah ma a bashi dama ya cewa ai ruwa, da umarni ai ruwan. Ba mu taɓa jin wannan labarin ba. Sannan sai ga Dajjal, babu wani annabi da Allah ya ba mu labarin cewa ya faɗi hakan aka yi ruwan, babu shi. Sannan sai Dajjal da ke kuma da shi Allah, kuma da shi abin bauta, kuma da shi wani abu da ke tsoratar da mutane akan shi, zai ce ai ruwa kuma ai ruwa. Wanda Allah shi ke cewa allazi ja'ala lakum al-ardha firasha was samaa bina'an wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Allazi ja'ala lakum al-ardha firasha shine wannan da ya sanya muku ƙasa a shimfiɗe, wa anzala minas sama'i ma'an, sannan ya saukar da ruwa daga sama, wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi, sai ya fitar da shi wannan ruwan, Mina samarati, na dukkan ɗayan itatuwa, na dukkan wani tsiro. Allah ce rizqan lakum, a matsayin abinci gare ku. Don haka fala taj'alu lillahi andadan, kada ku kuskura ku saki ku sanya ma Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamuna, alhali kuma kun san cewa wannan din ba aikin su ba ne, kun san cewa lallai Allah ne kadai ke da iko akan haka. Amma abin mamaki, an rawaito muku an ce annabi ne faɗa kuma kun yadda. Kuma sannan sai mu kuna cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Da Allah ya ce ya sauka mana sallallahu Qur'ani dan ya bayani, wai kuma wannan shine bayanin. Idan Allah ya sauka mana sallallahu Qur'ani dan ya bayanin Qur'ani, to muna so mu san wace aya ce ya zo fassarawa sai yake ba da labarin Dajjal din. Tunda dai ga aya ɗan baro baro, Allah ya ce ya saukar mana sallallahu littafin Qur'ani dan ya bayani. Eh, mun yadda Annabi sallallahu yayi bayanin Qur'ani, yayi bayanin iya Qur'ani, domin har gashi yanzu mun sani, gashi har yanzu kuma mun ji kuma mun kuma fahimta kuma muna kuma aiki da shi. To muna so mu sani wace aya ce ya zo kanta gurin bayanin ayar sai ya kawo labarin Dajjal yake faɗa ma sahabbai. Ko ku ba da wani annabin ne wanda kuka sa mashi Muhammad, amma ba Muhammad wanda Allah ya koyar Qur'ani ba? Eh, idan kuna da shi to mun yadda za a iya samun cewa ya faɗi labarin, amma dai Muhammad wanda ya zo da Qur'ani, wanda Allah ya ce Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhama'u bainahum, ba zai yi taɓa yiwu ya ambata irin wannan labarin ba, domin Allah ya bashi ba. Duk kun zo kun cika mutane kunnuwa da labarin Dajjal, kuma Allah ƙarya kuke yi. Babu wani Dajjal, babu wani Dajjal, babu shi. Labari ne kawai da suna in hiya illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultani. Allah bai sakar da wani dalili akan wannan labarin ba. Kawai tatsuniyar gizo ce da ƙoƙi, labari ne na kanzan kuregi, ba a yi shi ba kuma sannan ba za a yi ba.